Gashi nan, fala yajra'u ahadun ala ibrazi musannafatihi. Saboda har bayan mutuwar Ibnu Taymiyya ya kashi suke ko ba wanda yake iya fito da littafan Ibnu Taymiyya. Bal inna wujuda kitabin min kutubihi inda ahadin minan nasi yu'addu jarimatan la tughfar. Samun wani littafin Ibnu Taymiyya ma a wurin wani ko, to wannan laifi ne wanda yake sam ba za a yafe maka ba, ba za a yafe maka ba ko kaɗan. To ina so yanzu in ɗan tsaya nan, don Allah ku yi haƙuri da misalan da nake shigowa da su. Ba lallai ne su kamata dukkan nahiya ba, amma ina son ku dubi Nelson Mandela, babban kafiri ne wanda akan manufar ya yaƙi Turawa ya kwata wa dangin shi baƙaƙen fata 'yanci, ya zauna a kurkuku. A lokacin da yake zaune kurkuku, mai shago in aka gani da hoton Nelson Mandela ko, rayuwar shi ta ƙare, za a je a jefa shi a kurkuku ne, ƙarshen ta sai dai ya mutu, shagon kuma a kwashe. Nelson Mandela. Amma mutanen ba su daina goya mishi baya ba. Nelson Mandela kuma bai ja da baya ba har sai da ya cimma burin shi, tare da cewa an kai lokacin da Turawan sun koma suna amfani da shi ta wata nahiyar suna yaudara al'ummarsu. Me kake tunani in ya zama wannan ɗan kishin ƙasar shi ne ya iya wa ƙasar shi haka? Me kake tunani a addini ba za ka yi haka ba? Saboda haka in aka kama ka da littafin Ibnu Taymiyya ba za a yafe maka ba. To me biyo baya? Fatafarraqat musannafatuhu, sai littafin Ibnu Taymiyya suka wawwatsu, wa tashattatat huna wa hunak. A samu wancan littafin can, wancan mujalladin can, duk suka barbaje. ولهذا حرص تلامذة الشيخ ala ikhfa'iha, dan haka sai ɗaliban Ibnu Taymiyya suka yi ƙoƙarin, suka yi kwaɗayin ɓoye littattafan, wal ihtifaz biha, da kuma kula da su. Madadin su gudu, kowa ya je ya ɓace, ya je shikenan kawai mala ya mutu da awa, a'a, sai sai gane cewa wannan kunci ne, akwai ran da sauƙi zai zo, to a adana littattafan nan saboda gaba. Wa fi hadha sadad, ana cikin wannan halin ana kuntata musu, ana neman waye yake da littafin Ibnu Taymiyya ma a kama shi a kulle, su kuma suna ƙara adana littafan. Yaqulu ahadu mu'asirihi wa muhibbihi, wani daga cikin malamai da suka yi zamani da Ibnu Taymiyya kuma masoyan shi, الشيخ شهاب الدين أحمد بن مري الحنبلي، الإمام أحمد ابن أبن مري، an gane, alhambali, mabiyin mazhabin hambaliya ne shi. Fi ma'arad risalatin ba'athaha ila talamizati Sheikh fi Dimashq. Bari ku ji abin da ya faɗi a cikin wata wasiƙa da ya aika wa almajiran Ibnu Taymiyya, yusihim fiha bi jam'i turathihi wal inayati bihi. Ya musu wasiya, littattafan da malamin ku ya gadan muku, ku kula da su, ku lura da su. Kun ji malamin Allah. Qala rahimahullah, bari ku ji abin da ya faɗi da alƙalamin shi. Ya ce wallahi na rantse muku da Allah, insha Allah, in Allah ya so, la yuqimanna Allah subhanahu li nasri hadha kalam. Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da wani wanda sai ya taimaka waɗannan maganganu da Ibnu Taymiyya ya rubuta, ya'ani kalam Ibnu Taymiyya, yana nufin maganganun Ibnu Taymiyya, wa nashrihi. Wallahi sai an samu waɗanda suka tsayu domin yaɗa waɗannan littafai, wa tadwinihi, da kuma rubuta su, wa tafahumihi, da kuma ƙoƙarin karantar da su da yaɗa su. Kun ga Allah ya taimaka mun shigo cikin addu'a kenan. Ai from nowhere, yau shekara 18 ina karatun littafin Nurul Albab. Na rantse da Allah, ran da zan faɗi maganar ko ban shiryo ta daga gida ba. A cikin karatuna ne na ce wallahi ne wa kaina alkawari, in Allah ya raya ni zan zuba littafan Ɗan Fodiyo da na Ibnu Taymiyya ina karantarwa har mutu. Kaji ashe wasu waliyai, wasu auliya'ullahi, addu'a su ce ta hau kanmu. Ce sai Allah ya kawo waɗanda za su yi ta ƙoƙarin sai an fahimci maganar Ibnu Taymiyya, wastikhraji maqasidihi, da kuma ƙoƙarin fito da manufofin Ibnu Taymiyya, wastihsani ajaibihi, da kuma abubuwan sha'awa na Ibnu Taymiyya masu kyau ɗin nan ai ta fito da su, wa ghara'ibihi, da abubuwan da Ibnu Taymiyya ya kaɗaitu da su. Ya ce na rantse muku da Allah, sai Allah ya tayar da rijalan, wasu mazaje, humul ana fi aslabi aba'ihim, A yanzu suna tsatsan ubanninsu ne, ba a haife su ba. Ku duba wannan magana, ku dube ta. Da cikin 'yan ɗariƙa aka yi ta, wannan shikenan, za a kafa ɗariƙar shi murriya, shikenan, a ci gaba da cin abinci a sunanta, saboda ya yi wannan maganar kawai. Don abin da ya faɗi ɗin gashi shine ya faru. Wa hadhihi sunnatul haya, wannan ita ce sunnar rayuwa aljariya fi ibadihi wa biladi, wadda take gudana ga bayin Allah da kuma garurukan Allah. Wallazi waqa'a min hadhihi al-umur, kun ga waɗannan al'amuran da suka faru fil kaun, a duniya, irin waɗannan ko, la yuhsi adadaha ghairullahi ta'ala. In ba Allah ba, ba wanda ya san iyaka irin waɗannan al'amuran da suka faru. A yi ƙoƙarin murƙushe gaskiya, Allah ya ƙoƙarin sai ya ɗaga ta. Ana nan haka aka samu Malam Munir Agha ya tashi ya ce shi kuma wallahi littafan Ibnu Taimiyya kaf ya buga su. A lokacin ko typewriter ne, suwaye da typewriter? Kafirai ne. Ya je Ingila ya siyo, ya zauna ya course, ya iya. Ko kun fahimta jama'a? Ya sa aka yi mishi, shi yake faɗi, aka yi mishi da aka koya mai da ya iya ko, sai ce to yana so su juya mai na Larabci, su yi mishi na Larabci. Ya tafi India, aka yi training ɗin shi, don India ake buga littattafai na Musulunci. Aka yi training ɗin shi, ya dawo ya kafa maɗaba'a, ya kafa bookshop. Sai zauna da daddare sai ta haƙiƙinsu, da safe sai zauna sai typesetting. Wasu lokuta ya zo ya zauna ya buga. In la'asar sai fito ƙofar gidan shi, nan ne bookshop, yana siyarwa. Ce huna tuba'u kutub Ibn Taymiyya, nan ake siyar da littafan Ibn Taymiyya. Eh, inda wasa kake, wallahi mu da gaske muke, ba boyewa. Munir Agha, daular Usman Empire, Usmanawa suka yaƙe shi, aka yi ta ɗaure shi. Ya ce su gaya mana dalilin da ba za a sayar da littafan Ibn Taymiyya ba. Ya yi ta bugawa da su, ya buga littattafan Ibn Hazmin, Al-Muhalla, shi ya fara bugata, Munir Aga. Haka ga yanzu tsofaffin littattafai sai a ce taba'a muniriya, taba'a muniriya. Sannan ya zo ya mujalla. Muna nan da series na mujallun shi a makarantar nan gaba ɗaya akan CD an buga su. Ka rinka ganin fatoyi da daga duniya ana rubuto mishi, yana rubuta kuma yana adanawa. Shi kadai shi ne zai typesetting, shi ne zai kasa, sai daga baya ya samu mataimaka. Haka ake himma ba ta garago. Duk waɗannan suna daga cikin addu'o'in. Ana nan aka samu Malam Kasimu ɗan Abdulrahman ko Malam Muhammad Abdulrahman da ɗan shi Muhammad suka zauna, su suka tattara Majmu'ul Fatawa. Aka zo kuma aka samu zamani na ainihin waɗannan sarakuna na Saudiya, su kuma Allah ya jarrabce su da son sai sun yi hidimar littafan, aka yi ta buga su. Ina son ku fahimta, wallahi ko Allah ba zai ba addinin shi lalace ba. Su duk wani abu da za su yi a tsoratar da ku ko, wallahi ku ɗauka suna ɓata kansu lokaci ne. Gashi ne yake.